وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه وخيرته من خلقه صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A yau kwanan wata na musulunci 13 daidai ga watan 4, shekara ta 1447, hijira na Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa birnin Madina, wanda shine ya dace da 5 ga watan 10, shekara ta 2025 a lissafin yan albashi. Muna yi wa Allah godiya tabaraka wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan katafaren masallaci, babban masallaci na Juma'a a masjidin a wannan gari na Kano mai albarka, don gabatar da gagarumar lacca cikin jerin gwanon laccoci da aka yi kusan wata guda da na ana yi, da ya shafi ba da kariya da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin waɗannan laccoci, wannan lacca da muka zo yau ita ce misk, ita ce ta ƙarshe. Wa fi dhalika falyatanafasul mutanafisun. Ita laccar tana da rumfa, ainihin wato wani unwani da ake ambatan dukkan laccocin gaba ɗaya: Ƙur'ani zalla ko bijirewa Ƙur'ani. A cikin laccocin an ba da amsa ga wannan magana, kuma mutane sun fahimta, kuma yau za a ƙarasa kammala amsa da insha Allah ta'ala. A yau abin da za a tattauna a kai shine buƙatuwar mai tafsirin Alƙur'ani zuwa ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abin da ake nufi shi zai ba masa zai iya yiwa a gane Alƙur'ani ba tare da sunna ba. To yau insha Allah shi kusa daga bakin babban malaminmu kuma halina jagoranmu kuma imamu kuma الشيخ shi ne sai aka bar masa daga kayan sa gidansa. Awa da za a yi na ce to ko yi sai ni ne mai kawo, ni dai ba zan iya buɗe baki na in ce wa malam kai awa ɗaya, awa ba. Allah kai ta duka a tare da shi akwai ɗan uwa Profesa Muhammad Muslim Ibrahim, ɗan gwagwarmaya mai shafa wa gemunsa bakin abu don kar a gaban guda. Shi ma insha Allah ta'ala bayan Profesa baya shafa, yaro ne ke da matashi. To Allah ya lafiya da imani. Insha Allah shi ma akwai nasa guzurin da yake tafa da shi. Kowa ya san irin gudunmuwar da malam Profesa Musu yake bayarwa. Allah ya saka mai da alkhairi. Shine zai rufe mana bayan bayanai da maganganu masu tsada da za mu samu a wajen Profesa Muhammad Sani Umar Lemo. Ni kawai aiki na in gabatar da lokaci ya yi kawai malam a juya mun da lasfikar sai in gaya da ita. Allah ya taimaki malam, Allah ya bashi nasara, ko kuma Allah ya ba ku ikon saurara da kula da basira da kuma ganewa. A muna kira ga 'yan social media nan da suke tsaye, duk wanda yake tsaye ya zauna, dan mu ma muna buƙatar mu ga mutane. Kowa ya zauna. Allah ya saka da kai. Prof, fadal mashkur ma'jur.
من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Bayan da uwana, a wannan lokaci mai albarka, ina mana gaisuwa ta addinin Musulunci: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka mu da saduwa a wannan masallaci mai albarka, Masjidin Rahma da ke nan Kundila, a wannan gari na Kano, a wannan yammaci na Lahadi. Yau muna 12 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo. Yau muna 13 ga watan Rabi'u Thani, hijirar manzo sallallahu alaihi wa sallam 1447, wanda kuma ya daidai da 5 ga watan 10 miladiya ta 2025. Muna yi wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya lokaci ya ba mu lafiya da samu halartar wannan zama domin tattauna abin da ya shafi addini, domin tattauna abin da ya shafi makomanmu ta ƙarshe. Domin Alƙur'ani shi kaɗai, ba tare da ya nemi bayanan ma'aikin sallallahu alaihi wasallam ba, ba tare da neman abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karanta da sahabbansa ba, na subhanahu wa ta'ala ya saukar da wannan littafin Alƙur'ani, ya kuma dora masa alhaki ko wa mutane bayanin abin da ya saukar masa. Wannan Allah subhanahu wa ta'ala shi da kansa ya faɗa haka. Ba wai Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya faɗa kansa ba, Allah ne ya kaɗa shi a wannan matsayi. Shi yake ya saukar masa da Alƙur'ani kuma ya umarce shi ya yi wa mutane bayanin wannan abu da aka saukar masa. Wanda sallallahu alaihi wasallam shi ne Alƙur'ani. Sannan akwai aikin da ya dora wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bayan Alƙur'ani, shi ne bayanin Alƙur'ani. Wa anzalna ilayka dhikra, shi ne Alƙur'ani. Litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim, shi ne bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga abubuwa ne guda biyu. Dan kayan imani da Alƙur'ani, ba bijirewa Alƙur'ani za ka yi ba, to ya wajaba ka yarda cewa abubuwa biyu ne Allah ya ambata a wannan aya. Ya ambata al-dhikr, shi ne Alƙur'ani, ya ambata al-bayan, shi ne litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Saboda haka abubuwa guda biyu ne suka zo a cikin wannan aya: akwai Alƙur'ani, akwai kuma bayanin Alƙur'ani. Wa aka dora alhaki da ya bayani shi ne ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Idan aka bar bayanan Annabi sallallahu alaihi wasallam game da Alƙur'ani, to za a shiga kirkaniya, za a shiga rikici, za a shiga ainihin jayayya iri wanda ba ta da ƙarshe. Da kowa zai kawo irin nashi fasara, zai kawo irin nashi bayani, gwargwadon yadda kwakwalwarsa ta karanta masa, gwargwadon yadda zai dace da san zuciyarsa, gwargwadon yadda zai dace da bukatunsa. Wani ma ya kawo nashi, wancan ma ya kawo nashi, daga lokacin sai a samu saɓani mai yawa. Shi yasa Allah ya ce: ma anzalna alayka kitaba illa litubayyana lahum alladhi ikhtalafu fihi. Ba mu saukar maka da wannan Alƙur'ani da Allah sai dan ka bayyana musu, ka yi musu bayanin abin da suke saɓani a kansa. Wato yayin da ya zanto ana saɓani a kan wani abu, to ana komawa ne zuwa ga bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam a kan abin da ake saɓani a kansa. Allah subhanahu wa ta'ala da ya umarni Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin Alƙur'ani, bayanin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake yi wa Alƙur'ani shi ma daga Allah ne. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala shi ne ma abocin Alƙur'ani, saboda haka shi kowa sanin abin da yake nufi da maganarsa. Don haka sai ya sanar da annabinsa bayanin Alƙur'ani, shi kuma ya sanar da al'umma. Allah ya turo annabi, ya turo mala'ika Jibril zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar da shi Alƙur'ani. Allah ya ce kada ka motsa harshen ka dan ka gaggawa wajen bibiyar karatun da ake maka. Kai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun ɗauki nauyin tattara maka shi a cikin kirjinka wa Qur'ani da karantar da kai. Allah ce ya ɗau nauyin karantar da Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya tattara masa wannan Alƙur'ani a cikin zuciyarsa. Sannan Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya yi ɗauki har ila yau ɗawainiyar ko nauyin masa bayanin da Alƙur'ani ya kunsa. ثم إن علينا بيانه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن علينا بيانه. Da muka karanta, muka bi karatu, daga baya kuma mu ne muka ɗauki nauyin maka bayani. Shi ka ga bayanin da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi na Alƙur'ani, shi ma bayanin daga Allah yake samu, saboda shi ma wahayi ne daga Allah.
Shi yasa ake cewa Alqur'ani da sunnar Annabi dukkanin su wahayi ne daga Allah. Ya tabbata cikin hadisin Abu Sa'id al-Khudri wanda Imam Ahmad da Imam Abu Dawud suka rawaito, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Ala inni utitu al-Qur'ana wa mithluhu ma'a." Saboda an ba da Alqur'ani, an ba da kwatankwacin sa tare da shi, wanda misliyarsa, kwatankwacin sa wajen zamantowarsa wahayi, kwatankwacin sa wajen zamantowarsa hujja. Saboda haka hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wahayi kamar Alqur'ani, hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam hujja ne kamar yadda Alqur'ani hujja. Saboda haka babu da yadda za a yi mutum ya fahimci Alƙur'ani fahimta ta daidai ba tare da fadawa cikin irganiya ba, sai ya koma ya bibiyi maganganun Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisansa su ne za su ba shi haske akan fahimtar ayoyin da Alƙur'ani ya zo da su. Za mu ɗauki wasu misalai saboda lokaci ba zai ba mu dama mu ce komai sai mun ambata ba, domin kusan Alƙur'ani ko ina ma yana buƙatar bayanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Rayuwar Annabi cutar tun daga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya masa wahayi, ya ba shi manzanci, ya ba shi annabta, ya zama manzo, har zuwa koma wasu da Allah, rayuwarsa gaba ɗayanta fassara ce ta Alƙur'ani. Ko me ka gani tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, fassara Alƙur'ani ya yi ce za ka kuma wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fassara Alƙur'ani gaba ɗayansa, ya fassara shi da maganganunsa, ya fassara wani ɓangare kuma da ayyukansa. Ya sa lokacin da aka tambaye da Aisha radiyallahu ta'ala anha game da ɗabi'un Annabi sallallahu alaihi wasallam da halayyarsa, ce kana khuluqul Qur'an. Alqur'ani ne da fuska. Dai kana karanta Alqur'ani, to abin da kake gani a cikin Alqur'ani na kuma da kyawawan abubuwa, umarni da kyawawan ayyuka da hani daga munanan ayyuka, da waɗanda su ne halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dan mu ba da misalai, ce bil misali tadrul maqal, magana ba ta fitowa sai a fahimce ta sai an kawo misali. Ce Alƙur'ani ba zai yiwu a fahimce shi yadda ya dace a fahimce shi sai an koma ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisansa ingantattu, su za su fassara wa ma'anar Alƙur'ani. In ba haka ba, wasu misalai a babin aƙida, abin da ya shafi aƙida. Allah subhanahu wata'ala a cikin Alƙur'ani yana faɗin wajhaka lid-dini hanifa fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nas la ya'lamun. Allah ce ka tsayar da fuskarka ga wannan addini hanifan, kana mai karkacewa dukkan wata barna, fitrat Allah allati fatara an-nas 'alayha. Halittar Allah ce shi wannan addini, halittar Allah ce da Allah ya halicci mutane akan ta, la tabdila li khalqillah. Cewa ne gaba ɗayansu duk halittun Allah ma, ko mutane, kamar yadda ayat ta faɗa, fitrat Allah allati fatara an-nas 'alaiha, mutane gaba ɗaya Allah ya halicce su ne akan musulunci tun daga haihuwa. Ya zai iya ansa wa mutane Allah ya halicci mutane akan addininsa, shine addini hanifan, wa haka liddini hanifan? Yace wannan tsayawa akan addini, akan haka Allah ya halicci mutane. Muna gani kuma a cikin mutane akwai waɗanda suke musulunci mafi yawa, kuma su ne ma wanda ba musulmin ba, waɗanda ba musulmi ba akan addini miƙaƙƙe, amma kuma muna ganin cewa mafiya yawancin mutane ba akan addinin miƙaƙƙen suke ba. Gashi kuma ya ce la tabdila li khalqillah. To saboda haka kaga a nan in ka ɗauki ɗan ɗirkaniya ka ce yayi maka fassarar wannan ayar, yaya zai haɗa ta da abin da ido yake gani, mutane suka sani? To ba shi da ansa. A Alƙur'ani dai ba zai iya samu ansa ba. Amma mu da muka yi da cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine Allah ya ce to bayyana lin-nas ma nuzila ilayhi, za mu samu ansar wannan tambaya. Idan ka koma cikin sahihaini, hadisin Bukhari da Muslim, hadisin Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: ma min mauludin illa yuladu ala al-fitra fa abawahu yuhawwidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisanihi kama tuntaju al-bahimatu jam'a, kama tuntaju al-bahimatu bahimatan jam'a. Hal face ana haihuwarsa ne Akan fitra, wato ingantacciyar halitta. Duk mutumin da za a haifa, za a haife shi ne zuciyarsa a wanke farison, babu wani abu na shirka a cikinta. Zai zo duniya a bisa kyakkyawar fitra Allah ya halicci shi a kanta. Fa abawahu guda ne bayan iyayensa su mai da shi ga Yahudi, idan Kiristoci ne su mai da shi Kirista, idan Majusawa ne, Maguzawa ne, su mai da shi. So saboda haka kaga annan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana mana abinda ake nufi da fitratallahi allati fatara an-nas alaiha, la tabdila li khalqillah. Ana nufin lokacin da za a haifi mutum, ana haifiyarsa akan fitra ingantacciya, ba ana nufin cewa mutum zai ci gaba da zama akan wannan fitra kowace irin yanayi ya samu ba, zai kafirta ba. Hadisin Annabi ya nuna mana haka. Wanda da mun tsaya zahirin ayar, wato da muka cewa ga abin da idan mu yake nuna mana, wanda yake nuna maka cewa idan ka to dole ne sai ka koma hadisi sallallahu alaihi wasallam kan hanya. Irin wannan hadisi wanda ya zo a cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Ibn Hibban da Al-Mu'jam Al-Kabir na Tabarani da Sunan Al-Kabir na Al-Baihaqi. Haka nan a cikin Alqur'ani Allah subhanahu wataala yana faɗa cikin Suratul An'am: الذين آمنوا ولم يلبسوا إيمانهم بظلم أولئك لهم الأمن وهم مهتدون. Allah ce waɗanda suka yi imani ba su gauraya imanin su da zalunci ba, waɗanda su yin abin da zai amfane ka, to ka zalunci kanka. To kaga a shi babu wanda zai wuta idan muka ga wannan ayar Qur'ani sallallahu alaihi wasallama da Larabawa ne, kuma harshen su na Larabci bai gurɓace ba. Yayin da suka ji wannan ayar, ayyul fariqaini ahqqu bil amn in kuntum ta'lamun, alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulmin ulaika lahum al amn wa hum muhtadun, sai suka tsorata. Sai na Abubakar ya ja su zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wa sallama, suka ce: "Ya Rasulullah, ga aya ta sauka, an ce waɗanda za su samu inci ranar gobe kiyama, kuma waɗanda su ne shiryayyu, su ne waɗanda ba su taɓa samun zalunci tare da kansu, wato babu wani abu na zalunci da suka gauraya imaninsu da shi." To shine suka ce: "Ya Rasulullahi, wa ayyuna lam yazlim nafsahu? Wane ne a cikin mu bai zalunci kansa ba?" Wato in ba ka zalunci wani ba, za ka zalunci kanka. To shine sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Innahu laysa alladhi ta'lamun, ba wannan zaluncin da kuke zato ba ne. Alam tasma'u ma qala al-'abd as-salih, inna ash-shirka la dhulmun 'azim? Ba ku ji abin da bawan Allah na ƙwarai, shine Luqman al-Hakim, ba ku ji abin da ya faɗa cewa shirka babban zalunci ba ne?" Wato a nan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hankalin su zuwa ga cewa abin da ake nufi da zalunci a ayar ana nufin shirka. Idan mutum ya ce ba zai yarda da fassarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, to kaga zai ɗauki ayar a matsayin cewa duk wani zalunci da mutum zai fada cikin sa, to zai raba shi da samun rahamar Allah da samun aminci ranar gobe kiyama da samun shiriya, wanda kuma wannan babu wani mai hankali da zai yi wannan da'awar. Kuma in ba koma ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam a Alqur'ani zalla, ba za ka samu fassara ba. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama shi ya fassara musu zulmun a nan cewa ba kowane zalunci shi yasa sahabbai suka fahimci haka, ya nuna musu a zalunci ana ba kowane zalunci ba, ana nufin shirka. Haka da za mu ga Allah subhanahu wataala a cikin Suratul Maryam yana cewa: "Wa in minkum illa wariduha, kana ala rabbika hatman maqdiya, thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimin fiha jithiya." Allah ce babu wani ɗaya daga cikin ku face ya fita cikin ita ce wutar jahannama. Babu wani ɗaya daga cikin ku face ya ya akan wani, kowa sai ya shiga wuta. Thumma nunajji alladhina taqaw, sannan mu tsirar da waɗanda suka ji taqawa, wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya, wa bar idan muka tafi akan zahirin ayar, abin da yake nuna, wato muka tafi akan mazhabar ne ko ƴan Kalakato ko ƴan Alqur'ani zalla, shine babu wani sai ya shiga, babu wani ɗan adam sai ya shiga wuta, babu wani ɗan adam sai ya shiga wuta. Wannan shine abin da ayat ce: "Wa in minkum illa wariduha." Alwurud shine shiga.
Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya faɗa game da Fir'auna, yaqdumu qawmahu yawm al-qiyamati fa awradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Fir'auna zai zo yana jagorancin mutanensa ranar gobe kiyama ya shiga wuta da su. Kaga ya ce fa awradahum an-nar wa bi'sa al-wird al-mawrud. Kaga ashe al-wurud shine shiga wuta. Haka nan Allah subhanahu wataala yake cewa nasuqul mujrimina ila jahannama yawma idhin wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda yawma idhin wa nasuqul mujrimina ila jahannama wirda. Za mu ko gargada mujrimai masu laifi a zuwa jahannama a wannan ranar wirdan, wato suna masu shiga cikinta. Kaga idan ka tafi da zahirin abin da Alqur'ani ya zo da shi ba tare da komawa ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, duka wani ɗan adam a ranar gobe ya ce ya shiga wuta, sannan da kuma tsamo shi. Thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jasiya. Saboda haka kaga a bisa mazhabar ƴan Kalakato ba za su shiga aljanna ba sai sun shiga wuta. Ba za su shiga aljanna ba a bisa za su kuma ba mu yarda da wannan fasara ba, saboda ba haka annabi ya yi bayani ba. Akwai ƴan aljanna, akwai ƴan wuta. Ɗan aljanna aljanna zai tafi, ɗan wuta kuma wuta zai tafi. Saboda haka a nan ka zo ka ce Alƙur'ani ya ce kowa zai shiga wuta, za mu ce wannan fassara ka ce, saboda ka ba zuwa ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma da za ka koma fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya tabbata a cikin Musnad Imam Ahmad da al-Musannaf na Abdul Razzaq da Abu Tabarani, hadisin Abdullahi dan Mas'ud. Yace wannan ayar wa in minkum illa wariduha, manzo sallallahu alaihi wa sallama ya ce yaridu nasu kulluhum thumma yusdiruna anha bi a'malihim. Mutane za su bi ta kan wuta dukkan su, sannan ayyukan kowa ya kuɓutar da shi. Imam Muslim ya fitar da hadisi da waninsa daga Ummu Bashir, tace ta ji Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa la yadkhulun nara in sha Allah min ashabi shajari ahadun alladhina bay'u annabiy sallallahu alaihi wasallam tahtaha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wani wanda zai shiga aljanna, afwan, babu wanda zai shiga wuta daga mutanen da suka yi wa Annabi bai'a a ƙarƙashin bishiya, su ne ashabu bai'atir ridwan, wanda suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam bai'a, wanda Allah subhanahu wataala ya yarda da su ɗin nan, ce babu ɗaya daga cikin su da zai shiga wuta. Sai ita Ummu Bashir ta ce bala ya Rasulullah, a ai wato sai ta tuno wannan aya wa in minkum illa wariduha. Gashi kuma Annabi ya ce ba wanda zai shiga daga cikin, gashi kuma Allah ya ce wa in minkum illa wariduha. Sai ta karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama, wato sai Hafsa ta karanta wa Annabi sallallahu alaihi wasallama wannan ayar da yake tana gurin a zaune. Sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama sai ya ce ai Allah subhanahu wa ta'ala ya ce thumma nunajji alladhina taqaw wa nadharu adh-dhalimina fiha jithiya. Sannan kaga hadisin yana nufin cewa al-wurud yana nufin shiga wuta, shiga irin ta azaba ba. Sannan hadisan da suka zo gaba ɗaya daga Annabi sallallahu alaihi wa sallama waɗanda suke magana akan hadisan da suke magana tirab suna ishara ne zuwa ga wannan cewa babu wani wanda zai shiga aljanna bayan an gama hisabi. Bayan an gama hisabi ba wanda zai shiga aljanna sai ya bi ta kan sirati, sai ya bi ta kan sirati. Dan ya bi ta kan sirati ya tsallake, ya zanto mai imani ne ya tsallake, to sannan sai shiga aljanna. Wanda bai yarda da wannan ba to zai ɗauki ayar matsayin cewa duk wani mutum sai ya shiga wuta sannan a fito da shi, wanda kuma wannan ba na jin hatta su ƴan ƙalaƙato za su yarda da cewa ake musu ƴan wuta. Idan muka koma riƙe da sauransu, za ka iya fahimtar addini kadai Alƙur'ani sallama. Dole ka koma zuwa ga fassarar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba ga cikin duba inda Allah subhanahu wataala a cikin suratul Baqara yake cewa yasalunaka 'anil mahid qul huwa adhan fa'tazilu an-nisaa fil mahid ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. Allah ce suna tambaye ka game da al-mahid, wato haila, jinin al'ada da mata, ko kuma wani lokaci ko shi cuta Ƙaurace wa mata fil mahid a wajen al'ada. Za ku ga Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni guda biyu, ya yi umarni da ya ce fa'tadilu nisaa fil mahid, sannan ya yi hani ya ce wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Ce ku nisanci, fa'tadilu nisa, ku nisanci, ku ƙaurace wa mata lokacin da suke al'ada, fil mahid ay waqt al-hayd, ko ku ƙaurace musu ta inda suke al'ada. Idan ka tafi Alƙur'ani, a tafsirin Alƙur'ani zalla, to sai ka tambayi shi na ƙala ƙato, to ya za ka ƙaurace musu?
Na fi tunanin jikin
Za a iya zama da su ne a gida ɗaya, A samu musu guda gida da za a iya tara su su gama al'ada, ko kuma a zauna da su a gida ɗaya amma a ware musu ɗakin su daban, ba za a cakuɗu da su ba, tunda ake fa'tazilu nisa.
wanda aka sani.
Sai daga al'itizal shi ne nisan ka kaurace wa fa'tazilu kuma ta abu da dunillah. Kaga kuma zan kaurace, zan kaurace wa da kuke bautawa.
To shin a nan ana nufin a ƙaurace musu, ma'ana a daina barin su suna shigowa cikin mutane, da ita daga gidan, ko ma a fitar da ita daga garin gaba ɗaya, kai ta can bayan daji, bayan gari, cikin daji, ko a cikin gida a samu wani ɗaki a keɓance ta? Wace fala taqrabuhunna, kuma kar ku kusanci, kar ku matsa kusa da su, kar ku matsa kusa da su. Ana nufin kada ka je inda suke, ko aya ake nufi? Ba na jin ɗan ƙalaƙato zai iya kawo wata aya, ba wai molankan shi nashi fassara ba, aya da za ta yi bayanin al-i'tizal, adam al-qurban, me yake nufi? Ba zai iya ba. Duk wanda ƙalaƙato a tambaye shi ya fassara mana fa'tazilu an-nisaa fil mahid, ya fassara wala taqrabuhunna hatta yatahurna. Sai dai baka tashi ita tashi fassara shi, amma ba daga Alqur'ani ba. Shi kuma ya ce Qur'ani zalla. Tunda ka ce zalla, to ka ɗauko ayar da ta fassara fa'tazilu, wanda irin i'tizali ne. Wala taqrabuhunna, menene adam al-qurban, me ake nufi da rashin kusanta? To kaga a nan sai dai shiga dirkaniya, ya shiga kama kame, in baka yi sa'a ba ma ya shiga zage-zage, saboda babu inda zai samu wata ayar da ta fassara wannan. Saboda haka in za a tafi akan doron ayar, akan yadda suka ce Alqur'ani zalla, to duk wanda matarsa take al'ada, to kada ya kuskura ya zauna da ita inda take. Maza maza ya san yadda zai ya nisance ta, ƙaurace mata, ya nisanta ta daga mutane. Haka shine aiki da Alqur'ani zalla, wanda na tabbata ba wa mahaukacin ɗan Qur'ani zalla da zai iya wannan. Yana tare da matarsa, suna ɗaki ɗaya, suna kan gado ɗaya ma, amma kuma gashi ana ta fa'tazilu nisa fil mahid wala taqrabuhunna. Haka nan hatta ya tsuhurna. Menene hatta ya tsuhurna? Anan kawai ta hatta ya tsuhurna, har sai sun tsarkaka. Me ya sun tsarkaka? Duk abin da zaka faɗa tafsirin ka ne, ba a yi ta masa hatta ya tsuhurna. Ita tsarki, kuma san tsarki ka wanke wata da shekara nufin idan al'adar ta ɗauke, su je su taru a tsarki yadda ka shiga ban ɗaki ka yi ba haya ka yi tsarki, ko me ake nufi? Ba wata ayar da zai kawo da za ta fassara hatta ya tsuhurna. Saboda haka sai dai ya fassara daga aljihunsa, shi kuma ya ce Alƙur'ani zalla. To kaga a nan babu zallar kenan. To kaga a nan sai dai ya shiga dirkaniya, ko ya taka ko ya kawo bayanansa shi da ya ce ba za a karɓi kowa ba sai alƙur'ani. Amma mu da ke yi da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne muka koma sunnarsa, sai muga tafsirin ayar dalla dalla. Hadisin da Anas da ya cikin Musnad da Imam Ahmad da cikin Bukhari, ya ba mu labarin yadda ba a guda a cikin gida, sai dai a mata wani ɗaki ta can, wata bukka ta can, aje a kai ta a rufe ta, a dinga kai mata abinci kamar wata dabba. Ba za a zauna da ita inda ake zama da sauran mutane ba. To shine sai sahabbai suka zo suka yi tambaya, ya Rasulullahi, Ga abin da yake faruwa a cikin Yahudawa. Su Yahudawa a lokacin suna takama su ne ahlul kitabi, su Allah ya ba su littafi. To haka sai su zo suka zo suka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato suna takama da abin da suke yi cewa saukakken addini ne. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, shine wa yasalunaka anil mahid da ayat ta buɗe da shi. Kaga shi dan kala kato ma ba zai iya gaya maka waye ne mai tambayar ba, tunda dai Allah ya ce suna tambayar ka su waye. Shi dan kala kato ya ce Qur'ani zalla, sai dai ya ce suna tambayar ka, suna tambayar ka su waye, ni ma ban sani ba su waye, suna dai tambayar shi ban sani ba. A lokacin Annabi akwai mushrikai, akwai Yahudawa, akwai Nasara, akwai kuma musulmi, akwai munafukai. Duk a zamanin Annabi akwai waɗannan. To wa yas'alunaka din su waye? Su waye a cikin waɗannan mutanen? Yahudawa ne, Nasara ne, mushrikan Larabawa ne, ko munafukai ne, ko sahabbai ne? Ba shi da wata ansa da zai ɗauko daga Alƙur'ani. Amma mu tunda mun yarda Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisansa su suke fassara mana Alƙur'ani, kana komawa cikin Musnad Imam Ahmad da Sahih Bukhari zaka ga cewa sahabbai ne suka zo suka yi tambaya. Kaga wa yasalunaka ay sahaba, sahabbai ne suka zo suka yi tambaya. Yana iya rigima ya ce ai inda wa yasalunaka yazo Alƙur'ani ana nufin sahabbai. To kaga anan na farko dai ta abin da wannan shine ake kira al-musadara ala al-matlub. Abin da nake jayayya akan da nake jayayya da kai akan sai zama kuma shine hujjarka. Ai ina jayayya da kai akan cewa ina ka samu cewa sahabbai ne, kaga kai mun hujja da cewa ai sahabbai ne, kaga kuma ba abin da nake maka jayayya akan sa, tare da cewa akwai tambayoyi da ba sahabbai da suke ba. Wai sai ka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wa ma utitu min al-ilmi illa qalil. Ba sahabbai da suke wannan tambaye ba, Yahudawa da suke ba. To hadisin Anas ne kamar cewa sahabbai ne suka tambaye Annabi kuma sun gaya masa abin da Yahudawa suke yi idan mace tana al'ada a cikin su ba sa zama ne, suna ware ta wani waje can su ajinta. Sai Allah ya sauka da wannan ayar, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce su kullu shay'in illa nikah, ku yi mu'amala da su a komai amma ban da saduwa ta aure. Kaga ashe kenan abin da ake nufi da fa'tazilun nisa da wala taqrabuhunna shine kada ku sadu da su. Alqur'ani Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bayyana ma'anar ayar, amma in ka ajiye fassara sallallahu alaihi wasallam to anan sai kai ta tsakaniya ko ka kata ka fassara ce kuma hatta da kaburna ana nufin jinin sai da ana nufin ɗaukewar jinin sai da abu farki bi Allah ya faɗa hatta ya tsahurna fa idza tatahharna, akwai ya tsahurna akwai taharna. Allah subhanahu wa ta'ala a wannan ayar tashi zuwa ga sana fasilu wujuhakum, wanke fuskokin aydiyakum ila al da hannayenku zuwa gwiwar hannaye. Wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum da ƙafafun wanke ƙafafun ku kenan ku shafa ƙafafun. Ay waqsilu arjulakum, wanke ƙafafun, wa arjulikum shafa tunda addini a wamsahu bi ru'usikum ila. Wannan aya ce a cikin Suratul Ma'ida, sannan kuma aya ce da ta sauka a Madina. Suratul Ma'ida sura ce madaniyya. Na san haɗa Qur'ani zalla Wahiyar kaza kaza. Saboda haka mutum cikin ayar da ya ce abu musulmi cewa ita sallah an farlanta ta tun a Makka. Surori da dama waɗanda suka sauka sun zo da maganar sallah. Saboda haka ita sallah tun a Makka Annabi sallallahu alaihi wasallama yana yin sallah. Har da ya yi hijira aka juya masa alƙibla, yana kan Baitul Maqdis sannan ya dawo kallon alƙibla. Kaga ashe a can ma ana sallah tun kafin a yi hijira. Ba surar da ta zo a ayar da ta yi maganar umarni a alwala ba ta zo sai a cikin alwala kenan. Ko a wasu da Allah ba alwala. Sai a tambayi alƙalai ko ku suna yin sai ka kai alwala a Makka. In ya jawo wannan cewa wannan ta tafi. Saboda haka tun daga nan, tun da haka ya saki hanyar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da shi kaniya ne cikin halaka. Sannan idan muka duba Aisha ta idan kuntum ila salati fagsilu wujuhakum, idan kun tashi za ku yi sallah, ku yi abin da aka ambata nan a cikin wannan aya, shi ne alwala. To shin wannan alwala a Qur'ani, a zahirinsa, a zahirin Qur'ani, muka ce Qur'ani zalla shi ne duk sanda ka tashi yin sallah sai ka ba magana kada alwala. Bai ce idan kuna da alwala. Yar Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anha ta shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Gangami sun yi mitin akan cewa za su halaka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ta shiga wajensa, sai Annabi ya ce da ita, ya Fatima, ya bunayya, i'tini bi wudu'i fatawadda. Ce ya Fatima, kawo min ruwan alwala. Sai Annabi ya yi. Kaga ashe kenan tun a Makka Annabi yana yin alwala. Saboda mu ba mu da wani matsala. Sannan aka yi cewa wanda aka farlanta masa yin alwala shine wanda ba shi da alwala lokacin da sallah za a yi sallah, ba wanda yake da alwala ba, wanda yake da kari. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa hadisin Abu Hurairah yana cikin Sahihain, la yaqbalu Allahu salata ahadikum idza la yaqbalu. Allah ba ya karɓar sallar idan yayi kari, wato alwalarsa ta kari, Allah ba zai karɓi sallarsa ba har sai ya alwala. Kaga wani hadisin karara ya nuna mana alwala tana wajaba akan mutum yayin da ya zanto lokacin da take wajaba a kansa. Sannan hadisai da dama Annabi sallallahu alaihi wasallam sun nuna cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi salloli da alwala ɗaya, kada ya yi salloli kowace da alwalarta. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya saba duk sanda zai alwala, zai sallah yakan yi alwala. Amma an same shi a wani lokaci ya yi sallah kullunsa da alwala ɗaya, wanda Da yake nuna maka cewa ana yin wannan, ana yin wannan. Haka nan ayat ta ce wa in kuntum marda aw ala safar, in kun kasance ba ku da lafiya ko kuna halin tafiya, lam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban, kuka rasa ruwa yayin da sallah ta zo, to ku nufi tudun ƙasa ne, tudun ƙasa wanda yake mai tsarki, famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fuskar ku, ku shafi daga wannan tudun ƙasa. A nan Ubangiji subhanahu wataala ya ambaci rashin lafiya a bisa zahirin aya. Lafiya, to kana iya yin taimama kenan kowace irin rashin lafiya a bisa zahirin aya. Kuntum marda, ba faɗi irin rashin lafiya da za ta kai taimama ba, ba faɗi irin rashin lafiya da za ta ce Alƙur'ani zalla shi ne duk wanda ba shi da lafiya zai iya taimama, sawa'un haka ya ɗan tashi ne haka da ɗan zazzaɓi, kansa yana ɗan ci, yana ɗan masa ciwo, haka ɗan hannunsa yana ɗan ciwo, kuma ne ya yi kai taimama. Dan Alƙur'ani zalla ya kamata a ce wannan fatawar yake, tunda Alƙur'ani ne bai ce rashin lafiya wacce take mai tsanani da ba za ka iya amfani da ruwa ba, wanda mun san cewa a sunna ana magana ne akan rashin lafiya wacce za ta hana ka amfani da ruwa. Idan ka yi amfani da ruwa, cutar za ta karu ko za ta yi jinkirin waraka, ko kuma a'a, in ka yi amfani da ruwa za ka samu wata cutar, wata cutar za ta same ka, saboda haka wannan zai hana ka amfani da ruwa. To a lokacin da taimuwa ta halatta gare ka. Amma a gurin ɗan Kala Kato tun da ya ce Alƙur'ani zalla, kaga bai kamata ya zo da ƙarin bayani wanda muka same shi a cikin littattafan musulunci ba. Allah ya ce falam tajidu ma'an fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi ru'usikum, famsahu bi wujuhikum wa aydikum min. A bisa tafsirin Alƙur'ani zalla, kafin ma mu zo wannan gabar, aw lamastum nisa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum min al-gha'it aw lamastum an-nisa. Al-lams shine shafa. Wannan ka koma duka littafan luga, kalmar lams tana nufin shafa. ولو نزلنا عليك كتابا في قرطاس فلمسوه بأيديهم لقال الذين كفروا إن هذا إلا سحر مبين. فلمسوه, suka taba shi, suka tattaba shi. Saboda haka aula mastumun nisa, ko kuka taba mata, in ka tafi a tafsirin baki da baki, aula mastumun nisa, kuka taba mata ba ku samu ruwa ba, sai ku yi taimama. Wannan ayar saboda ta ƙunshi al-labs bil yad, Imam Shafi'i ya hujja da ita akan cewa taba mace yayin da mutum yake da alwala yana warware alwalarsa. Wannan ce Saboda ka yana shiga gida yariya sa karama, oyoyo oyo, ta karya mai alwala. Ya alwala ta karya. Aula musu ne magana kace musu aula musu bin nisa. Ba amma zo sunna mun san ba da tafsir ba haka yake ba. Ma ja'ala alaikum fi dini min haraj. Duk abin da zai zama da kunci a cikin sa ba addini ba ne. Saboda haka a sunna ta zo cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sallah da Aisha tana fice a gaban sa, ya zo zai sujjada ya taba ta, ta daɗe kafarta ya yi sujjada, ko kuma yana sujjada ta lalaba cikin duhu ta dora hannayenta akan kafafuwansa. Kaga wannan duk bai yanke sallarsa ba, saboda bai, saboda ba wannan da yake nufi da aula musu min nisa a wannan ayar ba. Amma a gurin dan Kala Kato sai dai je da kansa, amma dole in ya taba ko an taba to sai ya je ya sake alwala. Sannan Allah da ya yi maganar taimama sai ce fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum wa aydikum, ku shafi fuskar ku da hannayenku. Amma Alqur'ani bai faɗi ya za a yi shafar ba, ta aka yi a nufi tudun ƙasa, shine sa'id at-tayyib mai tsarki. Aka nufi tudun ƙasa bai za a yi, sai aka ce a shafi fuska. A nan kawai in aka tafi Alqur'ani zalla da mazhabar Tatsiniya, to kawai idan mutum ya tashi taimama sai ya nufi inda ƙasa take, an juya wani yashi ko wani tarin ƙasa, kawai sai ya je can sai kuma ya shafa fuskarsa da hannunsa, shi kenan. Sai da ai ba ce ya da ya ce da ƙasa.
Ƙasar da hannunsa. Qur'ani ya faɗa ta yi fata yamma tayammum shine ka nufi guri. Za ka nufi inda ƙasa take, ka nufa, ka taɓa fuskar ka taɓa hannunka, shikenan. Ya kamata in ƙala ƙato su ka taimama haka. Shi ne zalla, Qur'ani zalla. Sannan fatayammamu sa'idan tayyiban famsahu bi wujuhikum, ku shafi fuskarku, wa aydikum. Hannu yana farawa tun daga kan ɗan yatsa har zuwa kafaɗa, sunan shi aliyad. Daga duk ma'ajin na luga ka koma abin da suke maka ta'rifin aliyad shine daga ɗan yatsa, min atraf al-asabi ila al-mankib, shine abin nan. Saboda haka kaga a bisa wato Qur'ani zalla, taimama in ka tashi ba magana buga ƙasar, kawai in ka je inda ƙasar take sai kuma ka shafi fuskarka, sannan kuma ka shafi hannunka tun daga nan haka faɗa. Ban sani ba ko wani ya taɓa gani ya suke taimama, dai ban taɓa ganin su ba, amma da an zalla haka za ka yi. Ta yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kuma abin da ya ce a hadisin Ammar, inna ma yakfika an taqula bi yadika hakaza wa an taqula bi yadayka hakaza, thumma daraba bi yadihi al-ard darbatan wahida, thumma masaha ash-shimala ala al-yamin wa zahira kaffayhi wa wajhahu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya wa Ammar abin da ya ishe ka kawai ka buga ƙasa sau ɗaya, buga ƙasa sau ɗaya, in ka buga sai ka shafi fuskarka, sai ka shafi hannunka zuwa abin nan, sai ka sashi zahirin ka faika, wato tafukan hannunka, ba zuwa ka faɗa ba, ba zuwa idan sa ba, kamar alwala ba, kaffaika, tafukan hannu kawai nan zaka bincike, shikenan ka gama taimama. Wannan shine koyarwar da Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ya fassara. Shi ya sa a bayan Bukhari wa daraba fi al-fiha thumma masaha biha wajhahu wa kaffihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya buɗe ko da wani mai cutarwa ya zai buɗe, sannan sai ya shafi fuska da tafukan hannayensa, shikenan. Kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi bayani yadda abin yake. Shi yasa zo a lafazin Abu Dawud da Ibn Khuzaimah, at-tayammumu bil wajhi. To, ra mu shiga hajji. Allah ya ce walillahi ala nas walillahi ala nas. Allah ya ce ya wajabta wa mutane ziyartar ɗaki shi Ka'aba, liman istata ilayhi sabila, ga wanda ya samu iko zuwa gare shi. Idan ɗan Alƙur'ani zalla ya kai wannan ayar, zai fahimci cewa Allah ya wajabta wa mutane ziyara. Dan Alƙur'ani zalla sai ya nemo mana cewa Ka'aba ce, ko sai ya nemo mana cewa Ka'aba ake nufi, albaiti da aka ce, ba ce Ka'aba ba. Abin Allah ya ambaci Ka'aba da sunanta, ko jihadi ya bari al-Ka'aba, amma na cewa yi albayt, ziyarar ɗaki. Kaga an ya nemo al'ayar da ta ce Ka'aba ake nufi, tunda ya ce ba ruwan shi da hadisan musulmi, shi na shi bayanin Alƙur'ani zalla yake, to sai ya nemo wanda na san har ya mutu ba zai samu ba. Sannan zahirin ayar ya nuna cewa Allah ya wajabta wa dukkan wani mai iko ya je ya ziyarci wannan ɗaki. A nan Allah subhanahu wata'ala bai kayyade wannan hajjin da cewa sau ɗaya a rayuwarsa ba, bai ce sau ɗaya a shekara ba, bai ce sau ɗaya a wata ba. Saboda a bisa zahirin Alƙur'ani ya kake amma to shekara ta shekara ta bai to ya yi zaɓe ya yi, saboda Allah bai ce sau ɗaya ba. Ya kamar da cewa ya shekara ba haka ba. Saboda Allah alaihi wasallam rana ya mana huɗu ba, yace: ya ayyuhan nas, inna Allah kataba alaykum al-hajj fa hujju. Ya ku mutane, ya wajaba muku hajji, ku je ku yi hajji.
Aqra ibn Hafiz wanda cikin sahabbai sai ya ce, ya Rasulullahi, a fi kulli am? Ya sake tambayar shi a uku, ya ce law qultuha la wajabat wa law wajabat lam ta'malu biha, aw tarwayar wa lam tastati'u an ta'malu biha, aw tarwayar wa lam tastati'u. Nabi ya ce da na ce eh da kace a kowace shekara, Nabi ce da na ce da wajibi sai ya kuma da zama wajibi, ba za ku iya, ba za ku iya. Saboda haka wannan hadisin ya nuna cewa hajji sau ɗaya ce rak. Hajji ta ɗauke wannan hadisi. Babu shi a Alƙur'ani. Saboda haka in sa ihrami ya zo da wani abu ƙari a cikin Alƙur'ani da yake zalla, sannan kada a gashi a miƙati. Alƙur'ani da kalmi ya gashi da ihrami na ya samu shi ya shiga cikin da wanda musulmi ya Ta Allah ya ce akwai watanni huɗu ba sha fara ba shi watanni 12 sunna da wasu su je su watan.
Da waɗanda ko kuma ya zo ya yi nashi bayani da ya ce ba. Akwai maganar tawafi, ya tawafu bil bayt, inna safa wal marwa min sha'air. Duka waɗannan Alƙur'ani ya zo da su a dunkule, ce ku je ku tawafi, wa yatawafu bil bayt, a cikin ku yi tawafi a ɗakin da ɗan ɗakin da ɗakin da tsoho, wani ɗaki ne? Ƙur'ani kawai ya kuma ya ce an sani annabi ya je kewaye Ka'aba, ita ake nufi, amma a sunna aka gane wannan. Saboda haka ɗakin kawai shi ake nufi, ɗakin babarsa, ɗakin babarsa. Sai ne ga dama kasa ya ce ba su ba da sallallahu alaihi wasallam. Ba kai ya ce kai ya zai sa ɗakin Ka'aba a damansa zai sa shi ko a hagunsa zai sa shi? Ko dai musulmi muna sa shi a hagu ne. Saboda haka shi zai ga cewa to hagu ai bai kamata a ce hagu ba, a sa dama ma a ita kuma da shi ya dace karabiya to da ake suna yin shi yana da wannan. Saboda haka sai muka daga ina zai fara, ko daga ina ma zai fara, ko nawa ya yi mana kenan, ko sai ya fito da mutane bayani ga masu shiga addinin sa, addinin kawai, addinin shirme, addinin kariya, addinin bata. Za mu shiga ayoyin Alƙur'ani da dama, za ku cewa ba za su fassaru ba. Wannan a cikin ibada suke, za mu shiga cikin mu'amalat, za mu shiga cikin halal da haram, Allahu bai'a wa harrama riba, wani irin ciniki ne Allah ya halatta? Albai'a da ya ciniki. Da kada abu na kada ka ko wani abu na kai maka kawai ya halatta. Albai'a ciniki ne. Aka ga giya ce da yake sayarwa, in naman alade yake sayarwa, guba ka yake sayarwa, ai duk sunan shi albayu. Ciniki ne, ka siya na sayar maka, ba shi ne ba. Saboda haka a haɗa za mu baya wa da ba da kuma da ya da sauran nau'uka na ciniki da dama wanda suna sun zai bayanin a wurin da za ka arriba da ce riba, ana cewa arriba, arriba shi ne da ma ziyara karuwa, amma da yake yi da riba, Qur'ani ne da ya yadda riba take ba. Da shi bayani ne da riba. In ka ce ka kare ka yi maka bayanin riba, sai dai kawo ko dai ya kawo na sa musulmi, ya kawo fasar musulmi da sa samu da sunna, ko kuma kawai ya kare su da wannan kayan sa. Amma dai a Qur'ani ne ya samo wannan da ya ce Qur'ani sallah babu sai da za a yi kamar gama wannan Qur'ani sallah. In muka tafi akan haka, to za ku musulmi zai koma wani irin arni ne, arni ne mai lasisi. Zai taɓa zama musulmi da dai ce zalla da ya watsi da annabi da annabi sallallahu alaihi wasallam, Qur'ani ma ya watsi da shi. Babu lokaci, dole da tsaya nan.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Fadilatu Sheikh Dr. Muhammad Sani Umar Abu Abdurrahman, hafizaka Allah wa ra'ak. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah kuma ya bashi lada, Allah ya biya buƙata, Allah ya ƙara maka fahimta.
Amin.
Malam ya karkare bayanansa a cikin awa ɗaya. To, malam ya ɗan taɓa ɗan abu da ya taɓa. Malam ya dakata a cikin awa 1 da minti daidai da a gama, amma dai muna fatan an samu wata munasaba. Wanda Allah insha Allah malam zai ƙara samu. Wannan ita ce aƙidar Ahlus Sunna wal Jama'a. Biha nadinu Allah tabaraka wa ta'ala. Da ita ce muke bauta wa Allah Tabaraka wa ta'ala, kuma da ita muke neman Allah ya ɗauki ranmu mu mutu a kanta. Bi mashi'ati Allah ta'ala. Kenan a ƙarshe mun fahimci cewa ba yadda za a gane Alƙur'ani mu fahimce shi sai mun karanta sunna, sai kuma sunna ta yi mana sharhi na Alƙur'ani. Imam Shafi'i, Allah masa rahama, yake cewa duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi hukunci da shi, kullu ma hakama A cikin Alƙur'ani ne ba kaga ai akwai buƙatar ku nemi sharhi, shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah ne yake sharhi. Allah ya ce wa Alƙur'ani ne bayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim da Qur'ani litubayyana lin-nasi wa anzalna ilayka dhikra. Ita ce ayar da ba ta sauran maka da Alƙur'ani shi ne zikr dan me? Litubayyana lin-nasi, dan kai wa mutane bayani ma nuzila ilayhim, abin da aka saukar musu. To ya za a yi a raba Alƙur'ani da sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Akwai hadisi guda ɗaya da zai da ba wayar mana da kai akan cewa su wasu sahabbai sun bai ce cewa ganin Annabi sallallahu alaihi wasallam da suke gana Alƙur'ani. Riwaya ta ce Bukhari ta ce Abdullahi bin Abbas sai ya da Imam Bukhari ya tare da Abdullahi bin Abbas, sai ya tambaye kai me ne hukuncin matar da mijinta ya mutu ana sai ya haihu? Sai Abdullahi bin Abbas ya ce da shi, za ta lokacin da kuma za ta yi zaman wata 4 da kwana 10 ne. Inda shi ne ya ce duk wacce mijinta ya mutu a Abu Hurairah na wurin sai ya ce ni ina da ɗan ɗan uwana da ya faɗi wannan magana. Bayan kwana 40 ya za ana kiyaye wa Ummu Salama take cewa ai Subayya bintu Harith al-Aslamiyya, Subayya al-Aslamiyya ya mutu bayan kwana 40 ta haihu. Kullum manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya mata aure, ya ce mutane su zo suna da kuma ya ce manzo Allah bayan kwana 40 yawa Abdullahi ibn Abbas. Abin da ya dame ni ana shi ne, a ashe ko sun karanta aya ta Alƙur'ani rashin bakin matsalar da ke aka yi da wannan bayanin da kake da ina ne? Ka zo ka ɗauko Qur'ani da kuma dutse kana karantawa kana fasara, ba ruwan da aya, ba ruwan da hadisi, aka yi ba zai ɗauka. Da haka yan uwana, ku fahimci cewa ɗan bid'a da su abin da ya faru shi ne sirrin guda ɗaya ne, sun fara losing constituency ne. Suna tana tafiya, suna tana tafiya kamar gobarar daji, ba sai ya yi shiri da bayani ba. Da haka ba su kirkiro wasu fitintinu waɗanda za su ɗauki hankalin mutane su hana mutane aiki da wannan suna. In ban da abin mamaki, wanda ba cewa hadisan manzon Allah bola ne, hadisan manzon Allah maganganu ba irin batanci da baya wani, amma shirin bai zama da yayi ne ba.
Da haka ku kula, ku yi riko da sunna, ku yi riko da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ku yi riko da sahabbai da abin da sahabbai suka karanta. Wannan ita ce da'awar Ahlus sunna, kuma wannan akai muke, kuma akan da'awar Allah, kuma kai muke nema Allah. Insha Allah ku yi haƙuri a ɗan sauran lokacin da ya saura mana, akwai manyan manyan mutane da suka zo wannan guri, cikin manyan manyan malamai matasa waɗanda suke masu taimakawa da gudanar da suna wannan gari, sun zo wannan guri, da kuma manyan manyan 'yan kasuwa duka sun halarci wannan guri. Muna musu fata alkhairi da addu'a, Allah ya saka musu alkhairi. A cikin su akwai imamu wannan masallaci, Farfesa Salisu Shehu, hafizahullahu wa gashi da wani yaro, Allah ya saka mai alkhairi. Kuma malamin Sheikh Dr. Nasir Yahya, shi ma yana wannan guri, da babban imam shi ma dai shi ne limamin wannan masallaci da Abdullahi Muhammad Yesu, shi ma yana wannan guri, Alhaji Basir Yusuf Fatiya, shi ma yana nan, Sheikh Muhammad Awal Abu Maryam, shi ma yana nan, ɗaya daga cikin masana suna ɗaliban ilimi ko malamai masu karantarwa wanda suka gama jami'ar musulunci ta Madina.
A sa mic ɗin a can, mic ɗin a gabansa. Alai Nura, Alai Nura.
Akwai Malam Abdulrazak Uba Musa, shi ma yana nan. Akwai Sheikh Bashir Kabir Bashir Bello Abdulhamid kenan, hayaki hayaki hayaki. Akwai Mahmud Al-Misri, akwai Muhammad a Sheikh Muhammad Sani Al-Khamis, shi ma yana nan. Akwai Azhar Nasiru Rahman, shi ma yana nan. Akwai Dr. Musa Ramadan, shi ma yana nan. Akwai Sheikh Abubakar Abdulsalam Baban Gwale, shi ma yana nan. Akwai Alhaji Yahaya Adam Kibi wanda ya a masallaci, abin da Allah wa saka mai alkhairi. Akwai da buƙatar Adamu Isa, ga shi a ɗaya ba na dama ba, shi ma na shi muna da shi. Sannan kuma insha Allah na gaba akwai abokan aikin da ya bayani kansu insha Allah. Duka da suna da wanda ba zan iya bayani kansu ba gaskiya ko abuwa, saboda ba na iya gani ta baya, sai ta gaba kawai nake gani. Insha Allah ta'ala za mu kira Dr. Abdullah Muhammad Getso, za mu ba shi dama ɗaya zo ya zauna a wannan kujera, shi ma zai gabatar da taliki insha Allah ta'ala na minti 5 a matsayinsa na wato limami a masallaci, kuma wanda yake shi ma ana buƙatar a zauna a bakinsa. Shek garin kana kusa, muna fatan da kuka isar da saƙon ka, Allah ya saka da alheri. Ba ka bismillah.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ba'd. Manyan manyan malamanmu, a manyan manyan ɗalibai, ɗan midiya da dukkan mahalarta wannan masallaci mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A ko kun sani bayan da za a yi malami na ya yi karatu kuma a ce wai zan mashi tarihi. Malami na ne, kuma kun ji abin da ya zo ya karanta da mu, lokaci ma bai bashi dama ba. Ni ba abin da zan yi illa godiya ma Allah subhanahu wa ta'ala da ya azurta mu da waɗannan malamai masu albarka, wanda ku ɗalibai, musamman matasa 'yan shekara 25 zuwa 30, ba su san gwagwarmayar da aka yi a baya ba. Ya kamata ku ma Allah godiya. Da aka tashi yin wannan lakca a garin nan, mu mun san inda ma za ka yi lakca da yadda ake shan fama. To amma yau Allah ya azurta mu da irin wannan malamai da irin wannan bayan Allah masu abin hannu wanda suke sama mana wurin ibada da wurin karatu wanda za mu ji daɗi na ba da ilimi da ba da tarbiyya. Ya ba mu irin waɗannan malaman wanda sai dai lokaci masu kaɗan, ba abin da za su faɗi ne zai kare. Amma sai a shi da mahaifarsa. Lokacin da hankalin sahabbai ya tashi, ya za ka ce a hana su shiga Makka? Ba yaƙi sai suka je ba.
Ke faruwa sai zama danna sunna. In ya zama su abin da aka yi mai yanzu za mu da ka su ya sunan shi wannan katon masasa shi ɗan da ya ɗauka. Sai ku yada, sai ka ga da yawa wanda da suke yi da wannan harkar, wallahi su ma tsaye. Haka nan kwanan nan abin da aka taso. Wai so ake sai an murkushe gaskiya, sai an murkushe sunna, sai an murkushe malaman sunna, sai kuma haka ya yau da yawa mutane. Sai kaga mu abin ya zama mana alheri, ya zama mana wato wani buɗi, wani fatan mu. Yau fahimtar sunna birni da ƙauye, maza da mata, mace a cikin gida sai ka ji tana cewa ashe haka mutanen nan suke, ashe haka suke. Ƙato ka ga yana ihu wai addini, saboda an haska mata ta gani a waya sun suke ƴan ƙato yana tsalle yana ihu wai addini yake. To ƴan uwa, mu ma Allah godiya, mu ci gaba da makalkale ma malaman mu na sunna, mu ci gaba da karatu, mu ci gaba da neman ilimi. Duk inda sunna take da malaman suna mu da su, wannan shi ne zai kai mu ga tudun mun tsira. Na wannan daɗa tallata ta ne da ta duk sanda bid'a ba sunna, an kashe sunna ne ke. Ai fadar alama ne na yaɗa mana ita. Saboda haka addu'a, Allah ka shirye al'umma akan sunnar manzo, Allah ka gane da su malaman mu, Allah ya ƙara musu lafiya, masu kuɗin mu da suke taimaka ma addini, Allah ka ƙara yawa, Allah ka ƙara Allah ya ba mu zaman lafiya. Wanda suka zo wannan lakca mana fata Allah ya ba mu lafiya, Allah ya ba mu lafiya. Allah ya Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ya saka Dr. Abdullahi Muhammad Gezo da alkhairi dangane da wannan tabliki da ya mana a takaitaccen lokaci. Kuma ya daɗa fito da abubuwa fili ƙwarai da gaske. Ahlus sunna ba abin da za su yi illa su yi wa Allah godiya. Insha Allah a nasara tana nan tafe, ana cikin ta kuma insha Allah za a ci gaba da samun nasara da taimakon Allah. Godiya ta musamman ga ƴan uwa jami'an tsaro da suka zo mana wannan wurin karatu tun bayan Asabar, wasu matan azhar suna nan, daga 'yan agaji da 'yan hizba da police da DSS da muke tare da su a nan gurin, masu wato farin kaya kenan, duka kuma masallaci da mu duka muna muku godiya a wannan tsaro da kuke bayarwa. Sannan kuma ita kanta hukumar masallaci ya kamata a mata godiya ta musamman dangane da ba da dama da aka yi da kuma shirya masallacin ta da inji, kunna AC, komai da komai dai don a samu a karatun da lafiya. Bayan haka, yan uwanmu yan midiya ga su a gaban mu na Biljik, iyaka kenan. Allah ya muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Duk inda ake da'awa kuna nan, ba mai baku kuɗin mota, ba mai baku kuɗin mai, ba mai sai muku waya, ba mai sai muku data, da kanku kuke. Allah ya taimake ku. Kuma abin da za ku iya yi wa sunna, ku ci gaba da yaɗawa, ku ci gaba da yaɗawa. Insha Allah kuna tare da nasara, kuma muna tare da nasara gaba ɗaya.
Insha Allah, tunda akwai matasa a gurin nan kuma na lura akwai buƙata a motsa jini kaɗan koya yake. Kira ɗan uwa, wato mawaƙin sunna, Malam Shu'aibu Ɗorayi, idan yana nan kusa, inda yana kusa, ya zo ya buɗe maƙogwaransa, ya dan isar da saƙonsa a waƙe, kuma ya yi da gaske, saboda lokaci ne da ake yin abubuwa da gaske.
To sai a taimaka min da amshi. Abu ne kawai shiriya. Zan fara ne da sunanka Allah, buri na ka ban kariya. Domin kai ayin ka baki ɗaya. Roƙon da muke ta'ala ka sama kan hanya madaidaiciya. Ya Allah, kai daɗin tsira da aminci ga annabin shirya. Na alayensa, ya Allah, da sahabbai duka baki ɗaya. Manzon Allah ya zaɓa ya aiko shi da shirya. Ya yi wahayi na ƙur'ani da hadisi duka baki ɗaya. In dai ka ɗauki ƙur'ani babu hadisi, ka yi ɗirkaniya. Domin ƙur'ani yana tafiya da hadis tamkar tuwo da miya. Shi tsuntsu fiffikensa nawa, ai bai tashi da ƙwaya ɗaya. Ahalin sunna, ku ɗau haƙuri dan shi ne nasarar tafiya. Na rantse mu muke nasara, haka kadda ta samu mu yi fariya. Samu kadda mu ruɗuwai da yawa. A ganin haka ne ya sa maƙiya musu ke yaƙar mu baki ɗaya. Domin da su suke nasara, da yanzu suna ta yin dariya. Magabata wasu kan suna suka sha ɗauri da bulaliya. Su Imam Ahmad akan sunna suka sha duka da bulaliya. An ɗaure su kan sunna kamar Ahmad ɗan Taimiyya. Shi ya mutu ma cikin kurkuku, laifinsa kawai faɗin gaskiya. A kashe mana malamai da ake na ƙara mana ma'aniya. Allah ka ji kansa Shakk Ja'afar Muhammad ɗaya. A da gwarzo masanin sunna Shakka Albanin garin. Allah ka ji kan Imam Ikara, datti da uba cikin tafiya. Ya Allah, samu bar duniya ana kuka muna dariya.
Allah ya saka maka alkhairi, Allah shi ba da lada. Muna addu'a ta musamman da kuma roƙon yan uwa sai maka da addu'a. Idan kun lura a wannan sanarwa da ake ta lecture da za a gabatar, akwai ababan mu, malamin mu Sheikh Abdul Wahab Abdullah, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a. Da ku ga bai samu halartar zuwa ba, baya jin daɗi, kuma ya yi tafiya, alhamdulillah. Amma muna zuwa mutane albishir, malam ya samu sauƙi kuma yana kan hanyar dawowa insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna fatan Allah ya bashi lafiya, Allah ya warkar da shi, Allah ya warkar da mu gaba ɗaya. Abu na ƙarshe, insha Allah tabaraka wa ta'ala, za mu miƙa abin magana da ɗan uwa Professor Muhammad Muslim Ibrahim, wanda shi ne zai rufe kuma zai taliki a maimakon Sheikh Abdulwahab Abdallah, da kuma communique da zai karanta dangane da wannan lakcoci da aka gabatar da baki ɗaya insha Allah ta'ala. Sannan kuma sai mu rufe da addu'a, sai kuma a tashi da ikon Allah ta'ala. Prof, muna maka fata alkhairi, Allah ya saka da alkhairi.
Wannan ko kada wannan abin ya sa ka zauna, zauna mana, ka zauna, zauna mana. Ai dole sai ka zo saboda wannan, insha Allah. Yawa, to malam.
Ya zauna wannan.
Yawa, shek ka fasa. Wanne? Wannan? Wannan? Okay, to.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Bayan yabo da godiya ga Allah madaukakin sarki, kamar yadda Dr. Abdullah ya gabatar, ni ya kamata in zauna a matsayin Imam Ahlus Sunnah wal Jama'a Sheikh Abdul Wahab Abdullah in yi ta'aliki akan jawabi ko muhadarar babban malamin mu Muhammad Sani Umar Jallim. Sai dai gaskiya, saboda kada mu ci lokaci da yawa, kuma na tabbatar maganganun malam ta'aliki da suke buƙata ba shi da yawa. Allah ubangiji ya saka masa alkhairi da sauran malaman mu gaba ɗaya, ya amfane mu da abin da ya faɗa. Abin da nake tafi da shi, kamar yadda Dr. Abdullah ya faɗa, kamar jawabin bayan taro, jerin gwanan lakcoci da aka yi masu taken Alƙur'ani zalla ko kujerewa Alƙur'ani. Yau muna 10 ga Rabi'u Thani 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, daidai da 5 ga watan 10 miladiya 2025. Wannan ita ce muhadara ta ƙarshe a cikin wannan jerin gwano da aka lakcoci guda shida. Ta farko mai taken menene hadisi, menene kuma alaƙarsa da Alƙur'ani, Sheikh Abu Muhammad Awwal Al-Limawi ya gabatar a masallacin Usman bin Affan gaba ɗaya. Sai lacca ta biyu mai taken masu inkarin hadisi a jiya da yau, wanda Profesa Muhammad Thani na Muhammad Thani Abubakar Birnin Kudu, Malam Abubakar Muhammad Thani Birnin Kudu, Profesa shine ya gabatar da ita a masallacin Markaz Imam Al-Bukhari. Lacca ta uku, tattara hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a zamanin sahabbai da tabi'ai da na bayansu, wanda Farfesa Ahmad Murtala Mansur ya gabatar a masallacin Markaz Khulafa Rashidin. Sai lacca ta huɗu, dalilan cewa manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya isar da sako daga Alqur'ani, Farfesa Abdullah Pakistan da waɗanda suka taimaka masa saboda malam da ba ya gari, a Malam Shehu Mansur da Dr. Ali Yunus sai gabatar a masallacin Al-Bukhari. Lacca ta biyar, yadda sahabbai sun karɓa Alqur'ani daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da yadda suka isar da shi, wanda Sheikh Nasir Yahya ya gabatar a masallacin Tudun Murtala a satin da ya gabata. Sai kuma wannan da ta mu daga ciki. Wannan jerin wannan laccoci, manufar su kamar yadda yake a bayyane shine jan hankalin al'umma domin su gane hatsarin wannan sabon salon, tsoho kuma sabo a lokaci guda, wanda yake janye mutane daga bin sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma tasgaro da shigohi da nuna cewa wai su mabiya Alqur'ani ne zalla, wanda fil hakika ba Alqur'ani ba ne ba, bijirewa Alqur'ani ne. Wanda suka shirya wannan shine wannan lajina wacce muke tare da ita, Lajinatu Du'atu Sunna, wanda tattaruwa ta ɗaliban ilimi da malamai daga ɓangarori daban-daban na ahlus sunna a wannan gari na mai albarka na Kano, har ma da wajen Kano gaskiya, wanda Sheikh Abdul Wahab Abdullah Allah ya kara masa lafiya, shi ne gaskiya mai wannan tunanin, shi ya kafa tare da taimako da shawarwarin 'yan uwansa su Farfesa da su Dr. Bashir da sauran malamai. Allah Ubangiji ya saka musu alkhairi. Wannan kamar hakan ta faru a shekarar 2017, yanzu kamar shekara 8 kenan ko kamar shekara 8 ana wannan hidimar. Asalin abin da yasa malam ya tunanin kafa wannan lajina, gaskiya saboda ƙalubalen da ake samu akan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma Ahlus sunna din, wanda watakila babban aikin da ta yi cikin taimakon Allah, sa hannun Allah subhanahu wataala, shine kakkabe fitinar Abdul Jabbar. Tabbas wannan lajina a cikin ta ne waɗanda suka fita suka yi gwagwarmaya da Abdul Jabbar sama da kowa, kowa ya bada gudunmuwarsa. Amma dai ba za a manta da Dr. Rabiu Umar Rijiyar Lemo ba, ba za a manta da Kabiru Bashir Abdulhamid Hayaki da na Gogo. Wayannan a cikin lajina su ne zakaran gwajin dafi, su suka fita suka tattauna kuma Allah ya ba su nasara. Kafin nan da bayan nan, su ɗin su biyu da wasu ma cikin 'yan uwa an yi rubuce-rubuce, an yi laccoci, an yi muƙabaloli hawa-hawa domin bice bid'ar Abdul Jabbar. Kuma cikin taimakon Allah subhanahu wataala, kowa ya ga inda Allah Ubangiji ya kai shi da taimakon Allah, sannan dagewa ta malamanmu da kuma wayannan zarata cikin wannan kwamiti na. Bayan nan gaskiya alhamdulillah wannan lajina ta ci gaba da ainihin dagewa wajen laccoci da daurori da shirye-shiryen gidan rediyo da na TV da kai ziyarori. Ƙarshen da aka kai ziyarar wasu zarata a cikin wannan lajina sun sadaukar da lokacinsu da rayuwarsu, sai ga tafiya takanas ta Kano, suka je wajen babban bataccen nan, babban dan kowa Allah, babban dan mai Allah ta ce alƙai sosai, dan anti a jihar Nasarawa. Suka je suka kalubalance shi, amma dai ji tsoro ya janye. Wannan lajina alhamdulillah tana iya magana kan maslahohin al'umma. An yi ƙoƙari lokacin da ake cikin matsanancin rayuwa, tsadar rayuwa ta fara faɗuwa mutane, lokacin da aka janye tallafi sauransu, an yi rubutu an fuskantar da gwamnati. Lokacin da aka kama yaran mutane bayan zanga-zangar da aka yi ta tada hankali a gari, lajina ta yi ƙoƙari wajen jawo hankalin gwamnati. Babban tattauna da aka da gwamnati kuma a yanzu ake cikinta akan zancen Sheikh Lawan Triumph, Allah Ubangiji ya yanta da wannan matsala. Hakika lajina tana taka rawar gani gwagwadon iko, tana ba da gudunmawa wajen warware wannan matsala wacce muke cikin ta. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen ta. A wannan lajina tana kira zuwa ga al'umma akan haɗin kai, a ba da haɗin kai ta fuskar sauraro na karatuttuka na malaman suna gaba ɗaya, kallo, goyon baya, shawarwari domin ci gaban ɗaukaka da kuma yaduwar sunan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman yan social media, ta hanyar reposting, ta hanyar liking, ta hanyar sharing da sauransu. Mawadata su ma muna ainihin kira zuwa gare su da taimakawa wajen tallafawa wannan lajina ta ɓangaren bugun littattafai ta malaman da suke wannan lajina, da kuma gabatar da ko ɗaukar nauyin shirye-shiryen da suke da su a gidajen TV da gidajen rediyo. Matasa muna neman haɗin kansu musamman wajen taimakawa wajen kawo kwanciyar hankali da dattawa da girmama malamai da girmama kura masu fura. Allah ya cikin Alƙur'ani bayan duka su faɗi magana mafi kyau, wa ahsinu ila a kyautata, Allah na san masu kyautatawa. Ko a cikin raddi, ko a cikin rigima ta tabbatar da sunna, ko a wani irin mataki, muna tunatar da yan uwa gaba ɗaya cewa akwai ladabi, akwai girmamawa, akwai mutuntawa, akwai haƙƙin musulmi akan musulmi dan uwansa. Kira na musamman kuma ga gwamnati. Gwamnati ta yi ƙoƙari a wannan kadar da ciki ta Sheikh Lawan Abubakar Triumph, batun shura da ta kafa, alhamdulillah mun ji daɗi gwargwado. Wanzu da ma akwai shura, amma aka ɗauki wannan kadiyar ta Malam Lawan aka danka ta a hannun shura. Saboda haka yanzu amanar gwamnati ta koma wuyan shura. To muna tunawa shura wajen Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allah ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha an tahkumu bil 'adl, inna Allah ni'ma ya'idukum sami'an basira. Allah ma ne da wannan manyan mutane da tabai manya a wannan gari, muna jabalin su Muna faɗakar da su, muna tabbatar da su kan yin adalci da tsayawa a kan gaskiya da kaucewa duk wani abin da zai kawo rashin fahimta, zai kawo tashin hankali a wannan ƙasa ta mai albarka. Hakika zaman lafiya shi ne manufar dukkanin mai hankali, domin ba a bauta wa Allah sai da zaman lafiya. In ana ya ba sa ce komai sai tsira da ransu, ba sa bauta wa Allah, ba ɗaukar sunna, ba girman arziki, ba kwanciyar hankali, ba komai. Saboda haka lallai kwanciyar hankali babban abu ne da muke fatan gwamnati ta kula da shi. Lallai mu Ahlus Sunna, alhamdulillah, a tarihin mu Ahlus Sunna a tarihin su ba taɓa jin sun tada hankali ba, ba taɓa jin sun zalunta kowa ba. Muna fatan wannan ɗin ya zama dalilin da ya sa a mana adalci, wannan ya zama dalilin da zai sa a kyautata mana, a yi mana ainihin hukunci da abin da yake na gaskiya, ba wai a mana wata karama ba. Hakikatan gaskiya da yake abin nan da ake tattaunawa ba, kowa ya san cewa an wuce gona da iri wajen siffanta shi, wajen suranta shi, wanda ƙarshe in ba a tsaye da abin a inda ya kamata ba, zai iya kawo fitintunu wanda ba a fatan su. Allah Ubangiji ya kawo mana zaman lafiya, ya ɗauke mana musifa. Muna da wakilai a cikin shura, akwai malamai, akwai attajirai, akwai masarauta, duka Ahlus Sunna, alhamdulillah. A cikin gwamnati da ko ina mun muna da wakilai, mun dogara da Allah, sannan mun jingina musu wannan masuliya. Allah ya ba su ko sauke. A bai kamata ba ko kadan gwamnati ta yi sakaci, ko wani irin sakaci, a kawo ƙarshen wannan matsala cikin zaman lafiya. Muna godiya ga malamai waɗanda suka kafa wannan kwamiti, da waɗanda suke ba shawarwari, da waɗanda suke jagorantar mu akan aikata daidai da ainihin ɗaukar matakai na daidai. Mun gode wa Allah, suna muna godiya a gare su, muna jinjina musu. Masallatan da muka wannan lakcoci duka da na faɗa, Allah Ubangiji ya saka wa limaman su alkhairi, ya saka wa waɗanda suke ainihin gina masallatan, da waɗanda suke kula da masallatan, da 'yan agaji da ake gayyatowa, da na masallaci da ba na masallaci ba, duka muna godiya a gare su. Gidajen TV da sauran social media, dole ne a jinjina musu, a yabo a gare su. Ba mu da abin da za mu ba su sai dai kamar da Annabi ya ce musu Allah ya saka musu alkhairi, jazakumullahu khairan. Domin gaskiya ko ina wannan sako, alhamdulillah, yana shiga lungu da sako. Allah ya saka musu alkhairi, Allah kuma ya ƙara ƙarfafa addinin sa. A ƙarshe muna addu'a ga Kano, wannan gari da ke cibiyar musulunci a duk Afirka gaba ɗaya. Allah ya ƙara Kano, Allah ya ƙara albarka a Kano, Allah kuma ya kawo kwanciyar hankali, ci gaba, arziki a wannan gari namu mai albarka. Arewacin Najeriya da yawa ana cikin matsaloli nan, Allah ya kare duka sauran garuruwan su ma Allah Ubangiji ya kawo musu sauƙi, Allah ya yi musu damuwa su. Najeriya gaba ɗaya ƙasar mu ce, a cikin da aka haife mu, a nan muka koyi karatu, a nan muka samun abinci da abin sha. Allah ka kawo aminci a Najeriya, Allah ka ba mu shugabanni masu tausayi, masu hankali. Allah ka mana maganin azzalimi a inda suke, Allah ka ragargaza da azzalumai. Ki kasa ta kowane musulmi tana tsaka ya yi masa damuwa, kowa da kansa. Allah Ubangiji ya masa alkhairi, Allah kuma ya saka kowa da alkhairi, Allah kuma mai da kowa gidansa lami lafiya, Allah kuma ya ƙara sada mu irin wannan taro mai albarka, ya mai da malamai.
Kowa ya ji cewa za su yi adalci a kan wannan abu. Kuma ya ce gwamna ya ce a gaya mana cewa shi ba ɗan kowane ɓangare ba ne. Kuma wallahi haka ya faɗa. Ya ce kuma ya ce in an danganta shi da wani ɓangare an fa tauye shi. Da haka shi uban kowa ne. To shi kenan. Idan an kawo ƙarafin nan kuma Malam Lawan Abubakar Triumph, kuma gwamnati ta karɓi ƙorafin, to mu ma muna da ƙorafe-ƙorafe ba ɗaya ba, ba biyu ba, na wasu da aka kawo, kuma an je sakataren gwamnati ya karɓa, an saka a media, ko ba ka ba ne? Daga cikin mafi muni a cikin su akwai wanda ya faɗi magana da muni ta isa ni ba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya sifanta Annabi da raƙumi. Ka duba raƙumi fa. To yana cikin adalci da shi Profesa Muslim ya faɗa, ita kwamitin shura idan ta kira Malam Lawan ta zauna da shi, to duk waɗannan mutane sai an kira su ma an zauna da su. Su zo su zauna su ma su bayani. Mu a shirye muke, za a zo a bayani, su ma su zo su bayani. Ina fata an fahimta. Kuma muna fatan kar mu ji magana malam shi kadai, dan ba shi kadai ba ne. An fahimci wannan? Na san mantawa kai, shi yasa nace kar ka rufe.
Yawwa, su ma sai an kira su, kuma duk muna da takardu da lauyoyinmu da komai, kowa sai an kira shi ya yi bayani, kuma live za a yi bayani a fili dalla dalla, insha Allah ta'ala. Allah ya yarda da mu. Abu na biyu yana da shafa masu muhimmanci, insha Allah ta'ala. Cikin mahalarta wannan taro masu albarka akwai Ambassador Abdulkadir Muhammad Koguna, jagora kuma shugaba na wannan kwamitin wannan masallaci. Muna masa addu'a, muna masa fata alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, ƙoƙari da hidima da yake a masallaci. Akwai Professor Muhammad Kabir Kofa, akwai Dr. Nura Abdullahi, akwai Dr. Muhammad Al-Hassan, akwai Sheikh Mifta Usitu, akwai su Malam Rabi'u Abdullah. In Allah ya sa da muna so mu samu zaratan samari matasa, maza da mata, wanda za su rubuce wannan lacca. Kuma ina roƙon alfarma wanda ya gina wannan masallaci, Alhaji Yahaya Adamu Mai Kifi, ya buga wannan littafi don Allah. Wannan laccoci da aka yi guda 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 biyar, za mu guda shida, mu za mu sa ɗaliban ilimi su rubuce su gaba ɗaya, sannan za mu sa 'yan boko a cikinmu masu turanci su fassare su da turanci, sannan za mu kawo wa hukumar masallacin Masjidin Rahama, ita kuma ta buga wannan laccoci da aka yi gaba ɗaya. Ka gani mun ji a jiki cewa lallai mun yi khitamu miska cikin masallaci. Ko bai yi magana ba, insha Allah na san dai da ikon Allah da yardarsa. Allah ya mana afuwa, Allah ya sa mu dace, Allah ya sa aljanna makoma. Me kuke tsammani mu ce da ku? Muna muku fatan alkhairi, Allah ya kai kowa gida lafiya, Allah ya tsare mana rayuwar mu, Allah ya sa mu cika da imani. Malam da ya gabatar mana da wannan lafiya, Professor Muhammad Sani, Allah ya ƙara masa lafiya da imani da haƙuri da kwanciyar hankali. Allah ya sa ya daɗe yana yi, mu ma kuma mu daɗe muna yi, mu ma kuma ku daɗe kuna yi. Mu gama, Allah ya taimaki sunna, Allah ya ƙarfafa sunna, Allah ya kare mu akan sunna, Allah ya kare mu akan sunna, Allah ya tabbatar da mu akan sunna, Allah ya kiran mu akan sunna. Sha'a man sha'a. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، والسلام عليكم ورحمة.